Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wajidi kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani dan uwana ya ce in yi magana akan dafi, kashe dafi ko kuma kashe kaifi. Ka kashe kaifi, kaifin wuka, kaifin mashi, kaifi dai haka, abu mai kaifi, kashe kaifi. Nake yi bayani a kai. Nace kashe kaifi, farko isan tattabara yana kashe kaifi. Kashin tattabara yana kashe guba. Ko maciji ne ya cije ka yanzu yanzu, ka jika. In ka jika kashin tattabara da wuri wuri, ka shafa a wuri, minti 2 za ka ciwon ya tafi. Shi ni na faɗa, ka gwada. Ɗaya. Na biyu, in kana tsananin ciwon kai yanzu, wasu sun ce mayu, wasu sun ce iska, ka ɗebi kashin tattabara da yawa ka zuba wuta kawai ka yi hayaki da shi. Minti 5 za ka ciwon kan za ka rasa, ko na mura ne zai tafi. Babu wani je ka dawo ciki. Sako ya iso, na gode. Kaga mu ba ma kiran suna, matsala kenan. Amma wanda ya bayar ya san kanshi. Wanda ya bayar din ya san kanshi. Na gode. Ko kai ko naira 5 ka kawo, za mu nuna wa mutane godiya. Kai da ka ba da naira 5 ɗin, wataran za ka ba da abu da yawa in Allah ya baka. Bakinmu kuma da yardan Allah dai yawanci muka yi addu'a Allah yana karɓa da wuri. Allah ya sa mu dace. Ku taya ni yi wa wannan mutumin da ya yi wannan kyautan godiya. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ba shi irin shi dubu. Da wannan, har da wannan. Haka rayuwa yake yi. Akwai wanda ya yi min magana, ciwon koda, maganin jeji, sadaure, maganin sadaure, maganin jeji, maganin kyanda, duka kashin kaza ne yake yi. Kashin kaza da lalle, lallen amma ganyen lallen, ba wanda aka daka ba, ganyen lallen ne za ka ciro da yawa ka sa bokiti. Ka nema kashin kaji kamar cikin hannu ɗaya ka saka, ka rufe, cika bakatin da ruwa. Washe gari wanda yake da jejin, ku tace kawai ku bashi, ku sa babban daro ta zauna, ko kuma namiji ne ya zauna ciki awa 1 sai ya yi wanka. Idan ka fita, in jikinka ya bushe, ka duba jikin, ko kuma ka je asibiti a auna ka, jejin ya tafi baya so. Ka gane? Ana ce kaifi kaifi. Karfe biyu ne ake iya kashe kaifinsu. Sauran duk kaifinsu ka kashe zai yi wuya. Bakin ƙarfe ana kashe kaifin shi. Kas, farin ƙarfe ana kashe kaifin shi. Banda wayannan gaskiya, don akwai wuka na azurfa, akwai wuka dogo na gold, akwai wuka na brass, ba a kashe kaifin wayannan. Kawai kashe kaifinsu, Allah kar ya haɗa ka da su. Shi ne kashe kaifinsu. Shi ne ba sa kashe kaifi. Akwai. Idan ba yanzu, idan ba da, in mutanen da suna da tsafi, in Turawa suna harbin su, harbin baya zuwa. Su ma suka yi wayo, za su nemi gold su jara su sa a baki rasashin. In sun yi harbi zai shiga. Bullet na farko wanda ya shiga jikin Gaddafi, kawai magana muke na Libya, bullet na gold ne. Shi ne first wanda ya karya sihirin da yake jikin shi. Kafansa aka harba da first, tukunna sauran gangan jikin shi aka bi da shi. Maza suna nan. Mai gida, a lokacin a cikin yaran Gaddafi akwai wani an yi fi an yi fa a kashe shi, an kasa, sai da kwanan shekara ya mutu. Ka san me kashe shi? Kunama. Ya yi rawani ne, yana kwance. Ashe kunaman ya zo ya same shi, ai sahara suke. Kunaman ya shiga tun da daddare ya shiga cikin rawanin. Da gari ya waye bai cire rawanin ba. Daga tashin shi ko meye zai yi, sai kunama ya cije shi a nan sama da kunnensa kaɗan nan wajen wannan rami, kan ya kumbura, shi ne ya kashe shi. Mai gida, kar ka raina abu ka ga wannan abun ƙarami ne ba zai iya kashe ni. Kar kuma ka ji tsoron abu, babban abu, ka yi tunanin ya kama ni kawai zai kashe ni. No, no, no. Allah ne ya halicce ka, shi zai kashe.
In yayi niyya ƙaramin abu zai kashe ka, in bai yi niyya ba babba ma in ya dawo ba zai kashe ka. Yau bidiyoyin da za mu yi suna da ma'ana sosai. Duk wanda ya ji, ka yi wa kanka, don Allah ka adana wa kanka. Ƙarshen zance kenan.